Ya wuce wannan baki ɗaya. Shi sa duk wani annabi, duk girmansa, duk matsayinsa, da irin duk darajar da kaji an bashi, to wani ɗan gutsire ne a cikin abin da aka ba manzon Allah. Ɗan gutsire ne, domin komai da ka sani manzon Allah shine jagoransa. Shi sa Maulana Shehu Ibrahim ke faɗa a cikin wani guri, yana cewa wato shi annabi Muhammad shine Abdullahi, huwa al-abdu haqqan wal anamu abidu. Manzo Allah sallallahu alaihi shine bawan Allah haqqan na gaskiya, shine bawan Allah na haƙiƙa. Wal anamu, dukkan talikai, abiduhu, bayan manzon Allah. Ma'ana shi bawan na haƙiƙa shine annabi Muhammad. Saboda me? Saboda Allah da kansa ya ambata a cikin Alƙur'ani cewa annabi Muhammad bawan. Ka ji ko Allah ya ambace ka, ba wai a cikin yaba ba, amma ce ya ibadi inni haramtu zulma ala nafsi, ka shiga cikin yaba. Amma a waro ka ce kai abdu ne, kuma abdun a idafa zuwa ga rabbul izzati wal jalali, abin ya girmama. Allah ne mulkin sarki ta subhanallazi asra bi abdihi layla. Sarki ya tabbata da ubangijin da i Isra'i da bawansa, kan sai raba manzon Allah zuwa gare shi. Tabarakallazi nazzala al-furqana, sai ce ala abdihi. Kaga ya raba manzon Allah zuwa gare shi. Yace fa auhe ila abdihi ma auha, ya raba manzon Allah zuwa gare shi. Wa annahu lamma qama Abdullahi, ya raba manzon Allah zuwa ga suna wanda yake wato shi ne sunan da hal ta'lamu lahu samiya. Ana cewa Rahmanu ya mama, kuma a ce imani bai taɓa ba. Ana faɗar wato Rahim a jingina zuwa ga wani, amma ba ka taɓa jin an kirawo Allahu da suna a sa wani bawan Allah ba, zai yi. Malamai suka ce ko na sa suna Allahu, to a ranar zai mutu, a ranar zai mutu, ba zai kwana wallahi. Saboda sunan Allah wato girman sa ya wuce da sai. Shi sa Allah madaukakin sarki sai ya raba sunan manzon Allah zuwa sunansa. Wa annahu lamma qama Abdullahi. Manzon Allah ne Allah yake gaya mana wa wato cewa wa annal masajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada. Duk cewa wannan aya, masajid nan da Allah ana nufin guraren sujjada, ma'ana goshi da hannaye da kuma ɗan yatsu da kuma gwiwoyi, su ne masajida. Yawwa, amma akwai fassarar malamai na cewa masajidar nan masallatan Allah ake nufi. Fala tad'u ma'a Allahi ahada, ba a kiran kowa ba Allah ba a masallaci. Amma fa in ka zo sallah sai ka yi kiran sallar nan, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Kaga annabi Muhammad ya fito. Haka ne idan ka zo iqama, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Kai in ka zo cikin dubban sallar, Allah ba zai karɓi sallar ba sai ka gaishe da annabi Muhammad. Sai ka ce assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu malamai suna cewa man khadaba ga'iban fa huwa majnun. Duk wanda ya zance da wanda baya nan, to wannan yana da matsala a kwakwalwarsa. To Allah, kana cikin sallah zaka ce assalamu alayka ayyuhan nabiyyu, dan ka gane in ba manzon Allah sallah ka bata karɓa ba. Sai da manzon Allah ya yi musharaka a cikin sallar ka, sannan sallah ta karɓa. Saboda haka babu shakka jama'a, ba irin manzon Allah ba. Idan an ce za a faɗi sifofin manzon Allah, sifofin manzon Allah kala biyu ne. Akwai sifatul khulqiyya, akwai kuma khalqiyya. Sifofi na ɗabi'a da kuma sifofi na halitta. Wanda wayannan sifofi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a sifofi ne wanda ba a sami irinsu ba a duk duniya baki ɗaya banda annabi Muhammad. Shi sa matsayin manzon Allah, malamai suna faɗa, wato an wato lulluɓe kyawun manzon Allah ne da jalala ta Allah bayan jamala ta sa. Shi sa Nana Aisha, Allah ya kare ta gare ta, da ta ga manzon Allah wata rana tana abin da ya faru da wato a Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam. Allah ya ba mu labari fa ma ra'aynahu qarnahu wa qad qala aydihunna wa wallahi ma hadha bashara in hadha illa malakun karim. Yake cewa Nana Aisha take cewa wa sahabu Zulaiha law ra'ayna jabinahu la asarna taqdi al-qulub ala al-aidi. Ai kawayen Nana, wato ita Zulaiha, law ra'ayna jabinahu, da a ce sun ga goshin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, la asarna taqdi al-qulub ala al-aidi, Sun zaɓi su yayyanke zukatansu akan su yayyanke hannayensu. Saboda haka matsayi na manzon Allah matsayi ne mai girma. Wannan abin da muka faɗa a ɓangaren sifa, abu ɗaya aka faɗa, shine goshin manzon Allah. Wanda wannan goshi da sifar fuskar manzon Allah ta tattaro abubuwan da idan Allah ya sa ka yi ido biyu da manzon Allah, to kai shi kenan kuma magana ta riga ta kare. Annabi ya ce la tawassan naru musliman da ra'ani aw ra'a man ra'ani. Wuta ba ta taɓa musulmin da ya gani ko ya ga wanda ya gani. Ma'ana in dai kai musulmi ne ka gani, to magana ta kare. An samu wani mai gidaje kwanan baya wai yana cewa wai kaga manzon Allah a mafarki ba kuma ba ne ba. Waye ga masa? Manzon Allah yana faɗa man ra'ani fil manami fasayarani fil yaqza, man ra'ani fil manami faqad ra'a al haqq. A wata ruwaya faqad ra'ani haqqan wala yatamassalu shay'an bi. Wanda duk ya ganna a mafarki, wannan ishara ce ma zuwa za ka cika da imani, ishara ce zuwa za ka haɗa manzon Allah. Kuma idan ka ɗauko Masar su masu irin wannan aƙida, ai suna cewa ganin manzon Allah da za a yi a ranar lahira ne. To a ranar lahira za ka manzon Allah kuma ya zama to ba samu tsira ba. Allah ya gyara mana zukatan, Allah ya kara mana ƙaunar manzon Allah, Allah ya ba mu tare da lafiyar zamani. A bayan Allah su a shi ma Allah ya da yake ta wannan hidima da shi a nasu da dukkan wanda suke taimaka musu a cikin wannan aiki, Allah ya saka musu alkhairi, Allah kuma ya haɗa mu da su a gaban manzon Allah. Wannan aiki da ake baki ɗaya, Allah ya sa mu zama muna da musharaka ta lada a cikin wannan aiki. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah lakum. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Allah ya saka da alkhairi. A shi Malam Bakar Madatai, mun gode. Allah ya ƙara jagoranci a cikin komai. Allah ya dafa saboda manzo Allah sallallahu alaihi. Allah ya ji kamala. Allah ya saka da alkhairi.